أيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 9 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1445, wanda yau din ita ce ranar 19 ga watan uku shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya ne aya ta 14 a cikin suratul Ali Imran. A yau insha Allah ta'ala za mu dora daga aya ta 15 mu ga abin da Allah zai kaddara mu samu. Qul a'udhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
A cikin bayanin jiya mun ji abubuwa da dama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata cewa ya ƙawata wa mutane son su. Wannan ba ana buɗe ƙofa ba ne kowa ya mai da hankalinsa akan mata ko ‘ya'ya ko dukiya da sauransu. A'a, Allah yana baka labarin halin mutane haka yake.
Kuma wannan yana gwada maka cewa duk mutumin da ya yi watsi da al'amarin duniya, ya yi riko da al'amarin lahira, to ƙarshe mai kyau yana kasancewa gare shi. To Allah ka sa mu samu ƙarshe mai kyau. Qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. Waɗancan abubuwa da aka ambata, Allah ce zalika mata'ul hayatid dunya, ko wannan duk kyalekyalen duniya ne, amma kyakkyawan makoma tana wurin Allah. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ka tambaye su, ka gaya musu, ya kai wannan annabi, aw nabbi'ukum bi khairin min zalikum, shin bana ba ku labarin abin duk da yafi wancan alkhairi ba? Kamar ka ce menene? Sai Allah ta'ala ce lil ladina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Lalle waɗanda suka ji tsoron ubangijin su suna da aljanna, koramu na gudana a ƙarƙashi, wa azwajun mutahhara, da mata tsarkaka, wa ridwanu min Allah, da kuma yarda daga Allah, wallahu basirun bil ibad. Ita wannan aya ta 15, abin da za ta karantar shine jazaa'ul muttaqina khairun min na'imid dunya kulliha. Sakamako abin da Allah ya wa masu jin tsoronsa tanadi na ni'ima, to ya ninka ya fi wani jin daɗin duniya. Ka ɗauko duk mutumin da ka sani a duniya wanda yake jin daɗi, to sakamakon lahira da Allah zai ba masu tsoronsa ya fi wani. Ana ganewa? Shi ya sa manzon mu Annabi Muhammad yake cewa ranar tashin alkiyama za a ɗauko mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, wanda ya fi kowa samun sauƙi a duniya, wanda ya fi kowa walwala a duniya. Allah ta'ala zai ɗauke shi, a yi gwaji da shi, a sa shi a wuta na ‘yan sakanni ko wani ƙyaftawan ido, a tsoma shi, ya fi kowa jin daɗi a duniya. Idan aka fito da shi sai a tambaye shi, tun da kake a duniya ka taɓa jin daɗi? Amsar da zai bayar zai ce, ya Allah, tun da nake a duniya ban taɓa sanin wani abu ba ko shi daɗi. Ya manta. Zai ce bai taɓa sanin wani daɗi ba. Haka za a ɗauko wanda ya fi kowa shan wahala nan duniya, duk duniya ya fi kowa wahala. Allah ta'ala ya ɗauke shi ya tsoma shi a aljanna na wannan ɗan lokaci. Idan aka tsoma shi a aljanna sai a fito da shi, sai a tambaye shi, tun da kake a duniya ka taɓa shan wahala? Zai ce, ya Allah, tun da nake a duniya ban taɓa sanin wani abu wai shi wahala ba. Don haka akwai jin daɗi na dindindin, akwai wahala ta dindindin. Mutum shi zai zaɓi wanda yake so. Akwai jin daɗi na wucin gadi, akwai wahala ta wucin gadi. Mutum shi zai zaɓi abin da yake so. Idan bawa ya zaɓa wa kansa jin daɗi na wucin gadi, sakamakonsa wahala ta dindindin. Idan bawa ya yarda ya karɓi wahala ta wucin gadi ta ɗan lokaci, sakamakonsa jin daɗi na dindindin. Ba ana nufin duk mutumin da zai shiga aljanna sai ya zama wahalalle ba, ba haka ake nufi. Amma dai wannan duniya gaba ɗaya babu wani jin daɗi a cikinta. Ana ganewa? Duniya gaba ɗayanta ba wurin jin daɗi ba. Kamar tamkar kana cikin kurkuku ne dangane da abin da Allah ya tanadi tun a kabari. Tun a kabari. Yanzu wanda yake kabari ya dace da yi wa Allah biyayya ya fi mu jin daɗi. Yana kallon wahalallu, ko kuma muna ganin an turbuɗe shi cikin ƙasa, domin can da nan duka nawa ne. Abinda ake nufi, bawa ya iya yin haƙuri da sallah, ya iya yin haƙuri da wahalar sallah, ya zo masallaci da asuba yana tsaka da jin daɗin bacci, yana tsaka da jin daɗin bacci, ladan ya kira sallah, ya sako ba tare da ya zagi ladan ba ko ya ji zafinsa ba.
Ana ganewa? Fitinan nan yana ya ba a'a. Ya taho cikin jin daɗin rai. Domin duk wanda yake wa Allah sallah amma baya so a takure yake, Allah ba bai son sallah. Cikin jin daɗi ya ga cewa shi bawa ne na Allah. Ya zo a yi sallah ya koma. Yana gida an jima a kira azhar ya dawo a yi ya koma. An jima a kira la'asar ya dawo a yi ya koma. Ya haƙuri. Azumin nan da ake yi, wasu na ci suna sha, kai kuma kaya haƙuri. Bakinka ya bushe, yawunka ya bushe, kana jin yunwa, hanji ya wahala, jiki ya wahala. Ya haƙuri. A je aikin haji ka sha wahala. Duk abin da za a yi ka wahala, ka iya cire kuɗinka kuma ka ba addini, alhali kana da wasu buƙatu, kai ta yin abubuwan da ranka ba ta so. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kuffatin nar bishahawati. Annabi ya ce an kewaye gidan wuta da ababen sha'awa. Duk abin da ka gani na kile-kile tarko ne na tafiya wuta. Kuffatil jannatu bil makari. Ita ko aljanna an kewaye ta da abin ƙi, abin kyama, abin da ake jin wato ba a son shi na wahalhalu, shi aka kewaye gidan aljanna shi. Yanzu sai bawa ya ne ya zaɓa. Amma duk abin da za a buɗe maka, manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya buɗe maka yadda zaka gane. Shi yasa Annabi ya ce misali na da misali kamar mutumin da ya hura wuta ne, ƙwari suka zo suna fadawa ciki yana ƙoƙarin kabe su. To haka kuke ƙoƙarin fadawa wuta, ni kuma ina riƙe da wandunan ku, ina riƙe da ku, kuna kucewa kuna fadawa. Duk abin da za a yi kada mu shiga wuta sai da manzon Allah ya faɗa. Shi yasa malamai suka ce ma min khairin illa dalla al-ummata alayhi. Babu wani alkhairi face sai da Annabi ya nuna wa al'umma. Wa ma min sharrin illa hadara al-ummata min. Babu wani sharri face sai da Annabi ya tsawatar da al'umma kasu fada. Don haka duk wanda ka gani a wuta shi ya kai kansa. Eh, wanda ka gani a aljanna ya tafi ne da tausayin Ubangiji. Allah ya sa mu ji. Wali hadha qala ta'ala, dan haka Allah ta'ala yake cewa qul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalik. Qul ya Muhammad, ka gaya musu ya kai Annabi Muhammad, ka gaya wa mutane a ukhbirukum bi khairin mimma zuyyina lin-nasi fi hadhihi al-hayati dunya. Bana ba ku labarin abin da yake alkhairi ba fiye da abin da aka ƙawata wa mutane a wannan duniya, min zaharatiha wa na'imiha, na kyalekyalanta, na kayan karas da ni'imomin duniya, alladhi huwa za'ilun la mahala, wanda duk wani abin da ka sani a duniya za'ilun ne la mahala, ana nan wata rana zai wuce, ko ka bar shi ko ya barka. Haka ne, mun ga misalai ga sunan da yawa. Mulki ne, ko ka bar shi ko ya barka. Arziki ne, ko ka bar shi ko ya barka. Ƙuruciya ce, ko ka barta ko ta barka. Dole ne za a yi tafiya na nan. To ka gaya musu, bana ba ku labarin abin da ya fi alkhairi ba ga wannan kyale-kyale da aka gaya maku na duniya wanda yake zai gushe. Sun ma'akbara an zalika, sannan sai Allah ya ce to ga shi. Allah ya ba su labari ɗaya bayan ɗaya, ya ce lillazina taqaw, ga waɗanda suka ji tsoron Ubangijinsu suna da jannatu tajri min tahtiha al-anhar, wata aljanna wanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashinta, wanda tanfariqu baina jawanibiha wa arja'iha, ƙarƙashinta da gefenta ruwa ne da marmaro iri-iri, min al-anhari, na abin nan na ƙoramu, lambu-lambu, ruwa iri-iri, min anwa'il ashriba, abin sha kala-kala, min al-asali wal labani wal khamri wal ma', abin da yake ciki na zuma, nono, giya, ruwa wa gairi dalika da sauransu, mimma la ayna ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, abin da ido bai taba gani ba, Shi za ka gani cikin aljanna. Kunne bai taɓa jin labarinsa ba. Shi yasa a cikin Suratul Baqara, a duk lokacin da Allah ta'ala ya ba su wani abu na ci, to sai su ce wannan ya yi kama da irin abu da muka saba ci. An ba su ne kama ci, ya saba cin abu, an ba shi abu ba irin na duniya ba. Kullama ruziqu minha min thamaratin.
كلما رزقوا منها من ثمرة قالوا من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk lokacin da aka ba su wani ƴaƴan itace na aljanna rizqan a matsayin abinci, kalu sai su ce hadha alladhi ruziquna min qabl, wannan ai irin shi aka ba mu ɗazu ma irin shi ba shi ba ne, wancan ya tafi sabo ne. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, haka za a yi ta zuwa musu da shi yana kama da juna. Wani al'amari sai Allah. Shi yasa da Allah ya tashi yin bayanin aljanna ya ce mafalul jannati allati wu'ida
مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم.
fiha anharun sai ce baka eh nari wasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce misalin aljannar da Allah ya yi wa masu tsoronsa alkawari, sai ce cikinta akwai anharu, akwai ƙorama ta ruwa wanda ba mai zartsi ba, ruwa wanda in ka sha, yanzu ka lura kowane ruwa za ka sha sai ka rena mutum gefe, ko dai ka je yana da haka dai ruwan duniya ne. Amma shi wannan ruwan to idan ka sha ka san wannan ruwa ne da babu abin da za ka ji a ciki a ce ko dai chemical ya yawa ko a'a, tsaftataccen ruwa ne, tataccen ruwa. Wa anharu min laban, da wani ƙorama ta musamman. Yanzu wani kace bai ka taɓa ganin kogi na nono, yaya iyakacin ka da nono ƙwarya ba ba ba, kogi guda ba abin da ke cikinsa, kawai sai nono yana wucewa fari fat, lafiya lau, wanda lam ya tagayyar ta'amu, ɗanɗanon bai canja ba, tsami baya, tsami baya, bauni baya, bashi bashi yana nan. Wa anharu min khamrin ladzatin lisharibin, ga wata korama ba abin da ke ciki sai giya. Malam, za mu sha giya wani bashin in dai Allah ya kai, Allah ka sa mu samu. Yawa, tabbas za mu sha giya, tunda a nan duniya an hana mu hannu, insha Allah za mu sha ta aljanna. To kaji, giya ce ta gaske, ba giyar da ake buguwa ba. Sai aka ce wa anharu min asalin musaffa, da wani kogi ba abin da ke ciki sai ruwan zuma, tsantsawaran zuma, zuman ma ba kowane iri ba, tatacciyar zuma. Allah ya ce wa lahum fiha min kulli thamarati. Ba wannan kadai ba, kuma wani gefen suna da dukkanin ƴaƴan itace da suke buƙata. Sannan banda wannan, wa maghfiratun min rabbihim, da gafara daga Ubangiji. Wannan gafara Tana ƙara kwantar musu da hankali, wannan abin da kuka shiga ba da zai kare. Sai Allah ya ce wanda ke cikin wannan daɗi kamar huwa khalidun fin nari, yayi daidai da irin wanda yake tabbace a cikin wuta, ana bashi ruwan zafi tafasashe, ruwan zafin yana tsitsinka masa hanci, faqatta am'a'ahu, yana tsitsinka masa hanci. Da wancan matsayi da wannan matsayi, wane ka zaba? Eh, aljanna. To ka tashi tsaye ya kai bawan Allah. Wannan matsayin tashi ake tsaye a neme shi. Idan ko an tashi tsaye an neme shi, Allah zai bani shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya sa mu samu. Eh, a nema, a yi aiki, a ƙara da mai da addu'a. Eh, to kaji shi yasa Allah ya ce khalidina fiha, ciki za su tabbata, ay makithina fiha abadal abad, dan za su tabbata har abadan abada da kaji ba shi ya cewa haka yake a larabci, har abadan abada, wanda la yabghuna anha hiwalan, ba su neman a canza musu. Shi yasa aljanna mataki mataki ce, matsayi matsayi ce, girma girma ce. Wanda ya fi ka sallar dare da kiyamul laili, sai dai ka hango gidan shi da kake hango wata a duniya. Wanda ya fi ka sadaka da ciyar da abinci, sai ka gan shi kolin ka. Wanda ya fi ka azumi, wanda ya fi ka umara, wanda ya fi ka ibada, ayyuka daban-daban. Shi yasa Allah ta'ala ce innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Eh. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati. Aljanna malam sai an hada abu biyu, imani da aiki. Ba wanda zai ci shi addu'a kadai za ta kai shi aljanna, a'a. Allah ya kawo mu duniya gidan aiki ne, gidan sallah duniya, gidan azumi duniya, gidan zakka, gidan sadaka, gidan zumunci, gidan aiki duniya ba, lahira gidan sakamako. Shi yasa Allah ta'ala bai koye mana bai ce waɗanda suka yi imani da Allah wa amilu salihati, suka yi aiki na gari, Allah ta'ala ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Firdausi ta tabbata gare su a matsayin masauki. Allah ta'ala ce khalidina fiha, nan za su dawwama, la yabghuna anha hiwalan, ba sa neman sauyi, ba su neman canji, ba su neman canji musu. Kaji Allah ka samu ne za mu samu. Allah ta'ala ce wa azwajun mutahhara. Bangaren mata da aka ce an ƙawata son mata, gashi gashi ko a baya, idan matan kake nema a cikin aljanna akwai azwajun mutahhara, mata karkaka, ba irin matan duniya ba. Eh, kila matar ka ɗaya tak, ka dawo da irin naka shi ko ta buga ma ta ce in za ka zo, ka zo min da menene faɗi ne kuma ne me suna wannan abu al'ada mata. Yawa yawa, to kaji kaga ɗaya, yawa, kaga mace mai haila ke ko yawa. A aljanna wa azwajun mutahhara, mata tsarkaka, ay min ad-danas wal khubuth wal adha, sun tsarkaka daga datti, daga duk wata kasanta da wata cuta. Kadi san haila cuta ce, haka annabi ma ya faɗa. Wal haidi wan nifas, matan da ba sa haila, ba sa jinin biki, wa gairi zalika mimma ya atari nisa a duniya, da wasu ababen ma da ke samun matan duniya. Matan aljanna ba ta ciwon kai, bare ta ce ma ciwon kai take yau ba za a dafa abinci ba, ka siyo daga restaurant. Ba ba haka ake ba. Matan aljanna ba ciwon kai, matan aljanna ba haila, ba nifas, ba sa yin datti. Bare a ce ga matan aljanna ta je wanka, a'a, wanka ina, ba dai aljanna. Tsarkakan mata Allah ya tanada domin ka. Kawai abin da ake so, ‘yan shekarunka na duniya 50, 30, 40, 100, kai wa Allah aiki, zai baka wannan har na har abada. Allah ka samu dace. Sai Allah ta'ala ce wa ridwanu min Allah, da kuma yarda daga Allah.
Ai yahullu alaihim ridwanahu fala yasqatu alaihim ba'dahu abada. Allah zai kore musu yardarsa. Allah ba zai ƙara fushi da su ba har abada. Allah ba zai ƙara fushi da su ba, ya yarda da su kenan. Kaji. ولهذا قال تعالى في الآية الأخرى, dan haka Allah ta'ala ya faɗi a wata aya daban ya ce wa ridwanu minallahi akbar. Yarda Ubangiji a aljanna shine abu mafi girma da bawa ke nema. Akbar, abu mafi girma wanda Allah wato mutum yake nema a wurin Allah. Duk abin da kake nema a aljanna idan baka samu wannan yarda ba ai akwai saura. Eh, domin mutum zai ga cewa kila wata rana za a fidda shi dan ya saba ya ji daɗi, daɗin ya ƙwace, ya ji daɗi, daɗi ya ƙwace. Sai Allah ta'ala ya ce na yarda da ku, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. To kaji ɗan aljanna, ai ɗan aljanna ma za su yi shagalin su. Allah ta'ala ce inna ashabal jannati al-yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Eh.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Lahum fiha fakihatu.
لهم فيها فاكهة ولهم فيها ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم.
Jazakallahu khairan. Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Allah da kansa ya ce yau mutanen aljanna suna cikin shagali. Suna cikin shagali. Eh, suna zazzaune suna kishin gide a cikin shagali. Su kadai Allah ce hum wa azwajuhum. Su da matansu fi dilalin cikin inuwa. Eh, alal ara'iki kan gadaje, suna kan gado a kishin gida muttaki'u, suna kishin gida a wasu. Sai ce lahum fiha fakiha. Allah ta'ala ya ce suna da ƴaƴan itace wanda suke buƙata. Sai dai ka san ƴaƴan itace sai wanda ba da kowa duniya. A cikin mutum 100 sun azumi 90 ba su samu su sha kankana, 90 ina ganin su ma samu gero. A daina yin yanki. Sai wani da wani saboda yanayin da ake ciki Allah ya fidda mu. Eh, amma babu ko babu gaskiya ce. Da mun fi hafa ki atu. Sai ce wala kuma yadda mu ba wannan ba kai duk abin da suka nema suka buƙata suna da shi nan take. Nuzulan min ghafurur rahim. Allah ya sauke musu daga Ubangiji mai tausayi. Wannan duka daga Allah ne, shi ya sauke musu. Allah ta'ala ba ke roƙo ya sa muna cikin da za su samu. To Allah ba zai fushi da su ba har abada. Yace wa ridwanu min Allah akbar. Ai a'zamu mimma a'tahu. Yarda Allah ta fi girma fiye da abin da ya ba su minan na'imul muqim. Na jin daɗi dawwamanne. Allah ta'ala yake cewa wallahu basirun bil ibad. Allah yana kallon bayi masu miƙewa tsakar dare su ta sallah, Allah yana kallon su. Masu sadaka suna rabawa bayan Allah abinci, Allah yana kallon su. Masu yin azumi, Allah yana kallon su. Wallahu basirun bil ibad. Yu'ti kullan bihasabi ma yastahiquhu min al-ata. Kowa Allah zai bashi daidai abin da ya dace da shi na kyauta. Domin aikin Allah ake mawa kuma Allah yana kallon aikin. Zai ba kowa daidai abin da ya ainihin dace da shi. Sai yake cewa alladhina yaquluna rabbana.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Eh.
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
Allah ta'ala yake cewa alladhina yaquluna rabbana, bayi wanda Allah ta'ala yana kallon su suna faɗin rabbana innana amanna, suna cewa ya Ubangiji mu ne musulmi, mu ne mu'minai, mun ba da gaskiya, mun yi imani da kai ya Allah. Eh, amanna, mun yarda ya Allah, faghfir lana dhunubana, ya Allah ka yafe mana zunubinmu, wa qina azaban nar, ya Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Wannan ita ce siffar mu'min. Kullun yana tsoron abin da zai biyo baya.
Kar ya zama kana tsira tsiyar ka yadda ka ga dama, kuma kana ganin na aljanna da yake kawai. Ba daidai ne ba. Bawa ya riƙa jin tsoro, ya riƙa jin tsoro kuma yana fata. Kana kyautata wa Allah zato mai jin kai ne zai ji kanka. A lokaci ɗaya kuma kana jin tsoron abin da kake aikatawa, in fa ba ya ƙyale ka ba akwai matsala. Ana ganewa? To ka rayu haka. Bainal khawfi war raja, haka ake so mai imani ya rayu. Kamar ka ce su wane ne bayin Allah can mu'mine na ƙwarai? Sai Allah ta'ala ya ce as-sabirina, su ne masu haƙuri da azumi. Sai ka san in ba haƙuri wa bai kai azumi sama da awa 12 na jin azumin ko ya fi awa 12. Eh, ya ɗan ɗara ma awa 12. Ba ci ba sha ba sha'awa, wannan aikin bai yiwuwa sai da haƙuri. Sai Allah ya siffanta masu mashi biyayya ce as-sabirina, masu haƙuri da sallah. Mutum ya zauna a masallaci ayi ashar, ayi isha'i, ayi asuba, ayi wannan, ko kullun yana cikin ibada. As-sabirina, masu haƙuri, yana buƙatar abinci ya ɗauka ya bayar. As-sabirina. Kaji sai Allah ta'ala ya ce was-sadiqina, da waɗanda suke masu gaskiya, su ne as-sadiqin, masu gaskiya, wal qanitina, da waɗanda suke masu yi wa Allah da'a. As-sadiqina, masu gaskiya a wajen imani, masu gaskiya a wajen biyayya, masu gaskiya duk abin da suke yi su sa gaskiya. Kaga yanzu wannan daidai nan an zubar da mu da yawa. Eh, masu gaskiya guda nawa ne cikin ɗan kaɗan ne, ba za ka ce duka an lalace ba, har ƙarshen duniya akwai masu gaskiya. Amma dai lallai yanzu sun yi karanci. Yanzu tsoro kake ji da wa za ka kulla alaƙa a duniya, musamman in ta shafi kuɗi. Ko ba haka ba ne? Musamman idan ta shafi kuɗi, tsoro kake ji da wa za ka kulla alaƙa, saboda amana ta yi karanci. Mutum kuna kulla alaƙa da shi ta kuɗi, ta arziki, ko kafin ku gama kulla alaƙa ya riga ya gama yin tsarin yadda zai cuce ka. Abinda shaitan ya raya masa cewa ba zai taɓa samun arziki ba sai ya cuce ka, saboda bawa ne shi na shaitan. Shaitan yake bi, shi yake wa biyayya, ba Allah ba. Idan aka ce yau motarka ta lalace, ka je wajen bakaniki, abinda yake jikin motarka zai gyaru, sai ya ce maka ya gama lalacewa a sai wani. Ko ba haka ba? Nawa yake? Naira 10,000 a kasuwa, sai ce 70,000 ko 80 ko 90. Abin 10,000 an sai da ba 70, an ci riban nawa a jikinka? Ko in ce an cuce ka nawa, ba riba ba, in gyara kalma. An cuce ka 60,000. Nakan nan da bai lalace ba yana sa ran shi za ka bammawa ya gyara ya sai da wani. Dan da ya gaya maka mai kyau ne za ka so ka riƙe kayan ka. Kaga ba ka bashi ba ne da daɗin rai. Biyu kenan ko? Sannan ya ma gyara da bai wuce a karɓi naira 2,000 ba, ya ce 20,000 za a ba da. Ana ganewa? Saboda ya san baka san abu ba. Abubuwa daban-daban. Ka baro bakanike, ka dawo wajen 'yan kasuwa. Da in ka koma bakanike ne, a'a panel fita ne, a'a mai gyaran AC ne, wani abun malam. Wallahi in kana kallon sai ka rasa ina za ka. Wani lokaci wani bawan Allah ya yi mana gyaran AC a mota. AC ruwan shi ya daidai. Guda nawa za a ƙara? Ya buɗe wani abu ya duba ya ga ruwan AC nan yana nan. Kawai wata 'yan matsala ce za a duba. Sai za a sayi gwangwani. Nawa za a saya? Ya faɗi kuɗin da yake so, aka ɗauka aka bashi. Sai ya je siyo gwangwani ɗaya, sai zo da emtin gwangwani. Sai Allah ya kaddara sai ya manta. Yana ce yana gyare-gyare sai ya aje. Wannan ledar da ya aje sai ledar ta faɗo. Sai mai abin sai ya ɗauka, yana ɗaukar gwangwani AC ɗaya sai ji nauyi ɗaya sai ji ba.
Wannan fa ya koma ma ba komi ba. Musulmi mai sallah, kaga wannan sallar shi ba ta yi mishi rana ba. Wannan yana daga cikin waɗanda alamu ke gwada cewa sallar su ba ta yi masu rana ba. Kuma babu yadda za a yi mai wannan hali ya shiga aljanna sai dai ya tuba. Amma ba yadda za a yi, ba zai yiwu ba. Karka ji ana magana aljanna da daɗin da za a sha, ka ɗauka kana ciki. A'a, in dai haka kake baka ciki. Sai dai ka gyara, ka tuba, ba yadda za a yi ka ci amanar mutane haka, kuma Allah ya saka aljanna. Bai yiwuwa. As-sadiqina, masu gaskiya. Eh, yanzu ka je ka siyo buhun shinkafa a ƙauye ko buhun masara, ƙasar da za ka zo ka fitar da datti ya kai kwatan buhu. Mutumin ƙauye ya iya hanci, kaga takalmi a ciki, takalmin soso, kaga totuwa, kaga dutse, kaga wani mutanen ƙauye sun iya ha'inci. Ka je ka sai buhun taki, da ka zo ka zuba takin a gona sai ka ga ashe ba taki ka zuba. Yana nan a yadda ka zuba shi haka ya zauna, don haka ba taki ba ne. Tambaya shine waye ba macuci ba a cikin mu? Eh, ka daina kallon sanatoci, waɗannan ɓarayin bayyane ne. Ana gane waye dukiyar al'umma suka kifa cikinsu a kai da 'yan gwamnati. Wannan abu ne ba ɓoye ba. Hatta abin da ake biyan su ba mun yadda ba ne, ba mu yadda ba. Saboda ba mu muka ga da zalunta ma kai. Ba su ne matsalar ba. Ko kusa za a haɗu gaban Allah. Bai yiwuwa wani ya kwana da yunwa, wani a ta zirara masa kuɗi, kuma kuɗin nasu ne tare. Bai yiwuwa ba, la tabarira li hada. Ba haka, ba ƙasar da take, ka je ka duba sauran ƙasashe, nawa ake biyan sanata, nawa ake biyan kaza. Amma duk waɗannan ka rabu da su, ka dawo mu da muke ganin an matse mu din, kamata ya mu zama na Allah. Wannan macuci, wannan mugu, wannan haka muke. Abun bakin ciki, abin bakin ciki, abun asha. Har yau an waye gari wani zai iya tashi ya ce ba a kyauta ba. Ko ba haka ba? Dan wani kuskure ya ce ba a kyauta ba, sai a ce mishi bai da hankali. Ana iya kai shi asibitin mahaukata. Saboda ya ce a ƙasa, ku lura da wani lokaci can wani ɗan majalisa da ba jin turanci sosai in can. Ba yake? Ku tashi ka zaune. Cewa ake mahaukaci ne. Saboda yana faɗin ta'annuti da irin barnar da ake wa ɗan Najeriya. Ba haka ake ba? Yanzu abin da ya faɗa ya bayyana ko bai bayyana ba? Magana ta saboda Allah ya bayyana, gashi ƙarara, gashi an gani. Yanzu shi wannan da ya tashi, Sanata Abdul Ningi da Sanata Kawu Sumaila, Allah ya saka musu da alkhairi. Da suka tashi a majalisa suna cewa kuɗin al'umma da aka saka kuɗi kaza ba a faɗi abin da za a yi da shi ba. Tunda sun faɗi cewa akwai kure, ai suna da ‘yanci kuma suna da haƙƙin a tsaya a bincike a musu bayani. Amma da yake ba irin wancan ƙasar kai da kake tsammani, inda ƙasar Turawa wani ya faɗa haka za a saurare shi kuma za a bincike. A'a, wai a haka ma ce mutum an dakatar da kai, an gano ba ka da ɗa'a. Ya za a yi babbar ya sata ka zo kana faɗi? Ba ka da ɗa'a, za mu yi maganin ka. Haka take. Saura suka yi shiru saboda kada abin da ya samu wannan ya same mu. Mu je zuwa gwamnoni, wasu an ga sun raba shinkafar da aka ba su, wasu kuma shiru kake ji. Irin gwamna Zulum, Baba Gana Umara Zulum, a dai zahirin abin da ke bayyana kuma ana gani, dan akwai abin da baka isa ka ce ƙarya ba ne, tun da gashi ana yi, ko da baka san mutum. Ni dai ban san gwamna ba da yake wa talakawansa tausayi irin gwamna Zulum. Ni a fahimta ta kenan fa, a yi haƙuri, don akwai abin da zai koyu, akwai abin da bai koyu ba. Kila yana da wasu illoli da ƴan jiha suka sani, mu ba mu sani ba, amma mu Allah ya umarce mu yi hukunci da zahiri. Ko ba ka ba? Irin wannan duk da suna cewa wai ƙarya yake yi, gwamnan social media ne. To mu irin wannan gwamnonin social media a wuraren muke so Allah ya ba mu yi musu. A irin wannan inda za a raba shinkafa a nuna ma a social media, a nuna aƙalla dai an ba mu shinkafar mun samu sauƙi. A ba da shinkafa, a ba da ruwa, a ba da abinci, a ba da wannan, a ba da wannan. Haka gashi abu ana gani, ai ba ɓoye ba ne. Sai dai Dawo siyasa wannan kai kuma ta karata da ita can. Mu muna faɗan abin da Allah zai tambaye mu akai ne mu yi bayani. Ba abin da wannan zahirin abin da muka gani, malam, kaga mutum an bashi shinkafa ya ɗauka ya daura akai, ba ce mai ya dawo ba. Ina magana siyasa? An fa bashi ya daura akai kuma ya tafi gida. Ina mutum siyasa? A to sauran ba su ba da daura akai su irin wannan siyasa ko kuwa an hana ku yin siyasa? Akwai bayan Allah. Wannan kaga abin da ya shafi aikin ƙasa, abin da ya shafi aikin ƙasa, kasa kuma gashi ana yi. Ƙasar nan muna da buƙatar gaskiya a kowane gefe. Rashin gaskiya a ƙasar nan shine asalin masifar da muke ciki. Rashin gaskiya daga shugabanni, rashin gaskiya daga mabiya. Yau da gwamnati za ta ce za ta ba da bashin noma, wanda ya san shi ba manomi ba ne, saboda mugunta da rashin gaskiya sai je karɓa. Manomi ne kai? A ina kake noma? A daidai wata kwana? Ka san kai ba manomi, waye a ka? Ba haka yan ƙasar da suke ba? Rashin gaskiya ya kai mu ya baro. Jami'an gwamnati, 'yan kasuwa, mutanen gari, dole mu damu ga kanmu gaskiya. Akwai yaron da yake faci, yana facin mota haka, wallahi tun ba a gane shi ba ka gane shi. Idan ka kuskura taya ka je gun shi, karanci ka biya faci 5. Ana ganewa? Karanci ka biya faci 5. Kuma wannan roban nan na bakin taya, wannan ka'ida da ka sake yi daji gun shi, yadda ne zai yi yadda zai karɓi kuɗi a hannunka masu yawa. Yau da gobe al'umma suka gane shi, yana kallo za a wuce da face a kai wani wuri. Ai mugunta ce ko? Kaga yanzu ai yawa kansa. Yawa kansa. Haka ina amfaninsa? Malaman makaranta, makarantar boko ko da na gwamnati ne, cuta. Yau za a sai kaza, gobe za a yi kaza, ba haka abin yake ba. Gwamnati ta biya shi kuma ya sake karɓan kuɗi hannun yara. Ba shi ne halin da muke ciki ba. A wannan zamanin da za ka gwada yin gaskiya, da za ka gwada yin gaskiya sai ka zama kamar zinari. Ko da mutum mugu ne, to shi kuma din yana so mai gaskiya. Ko ba haka ba? Akwai waɗanda na sani suna sana'a gidan biredi. Gaskiyarsu ta sa, ko ka ce kwatanta gaskiya, har rige-rige ake a basu. Idan da za ka zo ka gina gidan biredi sai ka miƙa musu, to za su ci gaba da tafiyar da gidan biredin ba ruwanka. Su za su kawo kowane irin ma'aikaci. Duk ƙarshen wata abin da aka samu, in an ci riba 100,000, su baka 50, su ɗau 50. Kuma gidan na nan naka ne, kuma yana ci gaba. In gyara ya tashi ana ƙara ɗaukar shi, ana zamanantar da shi. Wannan bai hana duk ƙarshen wata abin da aka samu ɗauka ba. Aƙalla suna da irin wannan gidajen a hannu sun ba 40. Saboda wannan ya gwada ya ga ya tsallake, sai ya janyo wannan. Shi ne ranar gaskiya. Akwai wanda ya ritaya daga aikin gwamnati, ya je ya irin wannan gidan biredin a hannu, sai kashe ko miliyan 15 ne ko 20. Duk wata yana zaune a gida sai ya ga 500,000 kullum. Duk wata sai ga 800, wani wata ya ga miliyan, wani wata ya ga 500, wani wata haka dai abin da aka samu gwargwadon kasuwa. Sai da na san da tuntun na ritaya. Kuma gidan biredin suna nan. Waɗannan fa ba can suka zo ba zamanin annabi, suna nan tare da mu, muna ashe kaga kwatanta gaskiya mabudi ne ma na arziki. Yanzu mutane da yawa suke zuwa su ba su kuɗi a buɗe a ci gaba da yi, ana samun arziki tare. Amma mutum ka sai mota ka miƙa masa naira miliyan 5, ka ce je ya nema abinci ya kawo maka balas, yau ya dawo da ƙarfe da duk jikin shi bakin mai, ya ce maka mota ta lalace, ya kun yi aiki ba, yanzu ma ana son ka za a wurinka. A waye gari sai dai ka gaji ka sai da mota. Ba haka suke yi ba. Dan kaga direba zaune a inuwa bai da aikin yi, ba ce ba abin tausayi ne. Ai idan kaga gobiya da sirdi, ya ba haushe ce wani takada rashin gaskiya. Kuma dole mu ga kanmu gaskiya. Mafi yawan su direbobi ba su da gaskiya, mafi yawa ba su da gaskiya, kuma ba tausayi. Wai yana ganin wahala yake maka.
Mutumin da ya sai motar miliyan 5 ya baka, ran da ka hau motar ka cire mai 2,000 shi ko uku ka bashi, ran nan kai za ka fara cin amfaninta, shi ko sai ya shekara ɗaya ko ɗaya da rabi kafin ya fara cin amfani. Amma haka kana bakin ciki kada ya amfana saboda kai ne mu. Ba haka mutanen mu suke ba. In an faɗa ko mutum ce an zage shi, amma wannan ne zage ne ci gaba za ha? To ka daina mugunta mana in kana so kana faɗa. Allah ta'ala ce as-sabirina sai ce was-sadiqina. Masu haƙuri da masu gaskiya. Mala idan muka ce za mu karatu kan gaskiyar da yayi abu. Kuma da an yi magana gaskiyar nan za ga mun yi hannun riga da ita. Haka za ga mun yi hannun riga. Sai Allah ta'ala ya ce wal munfiqina ko wal qanitina, da masu da'a ga Allah. Masu me da'a ga Allah, waɗanda in Allah ya shata doka ba su ketara. Waɗanda suke biyayya ga Allah. Wal munfiqina, da masu ciyarwa. Masu ciyarwa. Ana gane ba? Ciyarwa na masallaci. Kaga wannan koko da ake yi da kosai ana ba mutane, da ka san alkhairin da ake samu, da ba za ka bari a yi ba ka ba. Kaji wannan koko da kosai ba ƙaramin alkhairi ba ne a riƙa ciyar da bayan Allah, a riƙa ciyar da bayan Allah. Akwai wanda na sani, wani bawan Allah, ba sai na faɗe shi ba tun da baya son a faɗe shi. Abinci na alfarma ya ce a saya, abinci mai kyau na alfarma, duk azumi a ba mutum 100. Ƙaramin magana ce, duk azumin da za a kai a ɗauki mutum 100 a wasu. Ba abinci kawai haka nan na abin nan ba, a na gaske. Yawwa, to ai shi ke da tunda ciyaman ya bayyana. Da dai na ɗan yi, na so in yi kinaya, in ɗan ɓoye. To amma ciyaman ya riga ce garau garau. Ana ganewa abinci mai kyau. Allah akwai bayan Allah. Sannan da ciyarwa irin ta families da yake ciyar da magidanta. Magidanci idan ka ba shi mudun gero, idan mutum 10 ne a gidansa kowa sai ya sha gero. In siga ka ba shi kowa sai ya sha siga. Duk da dai bana da ido na ban ga ana raba siga ba. Ban ce ba a yi ba, ni ne ba yi ba. Bana saboda siga ta zama zinari. Eh? Eh. Kila kai ka gani, amma da ido na mudun siga ban ga ana ba da shi ba. Ka san duk shekara za ka ana yawo da buhunan siga. To bana ko mudu ban ga ana yawo da shi. Ka san in ana yawo da shi ko ba ka da shi za ka riƙa sa ran ai zai yi. To wannan shekaran yawon da shi ma ban ga inda ake yawon da shi. Malam, wannan shekara al'umma ba za su manta da ni ba. Domin an duba kuma amma sauƙi na nan zuwa wurin Allah. Duk abin da ya kai ya kawo maganin sa Allah fa inna ma al-usri sauƙi na nan. Eh, amma dai bana bani. Eh. Wal munfiqin, da masu ciyarwa, wal mustaghfirina bil ashar, ga waɗanda suke neman gafara lokacin sahur ko lokacin goshin asuba. Kaga goshin asuba? Mala duk goshin asuba akwai sirri. Wanda Allah ya azurta shi da tashi goshin asuba, a ce ma awa 1 kafin sallar asuba, minti 30 kafin asuba, irin wannan tsakanin in Allah ya taimake ka kana tashi, to za ka ga bukatunka suna biya san ka san ka dai kana roƙon Allah. To amma lokacin bacci ya fi daɗi. Eh? Ai ta tafka mutum duka ya tashi yana ana rabo ba da shi ba. Ai akwai daɗin bacci. Amma wannan lokacin yana da tsada. Sai Allah ya ce wal mustaghfirina bil ashar. Allah ta'ala yana siffanta bayansa masu tsoronsa, alladhi wa'adahum thawab al-jazil, wanda Allah ya musu alƙawarin sakamako mai gwabi. Allah ta'ala ce alladhina yaquluna rabbana innana amanna, su ne masu cewa Ubangiji mun yi imani, ai mun yi imani da littafin ka ya Allah, mun yarda da manzon ka ya Allah, don haka ya Allah muna roƙonka faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu ya Allah, bi imanina bika wa bi iman wa bima shara'ata lana, ya Allah yadda muka yi imani da kai muka yarda da shari'a ka ya Allah, faghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana zunubanmu ya Allah, Wa taqsirana min amrina, ya Allah ka gafarta mana gazawan mu, taqsir gazawan mu, kasawan mu cikin lamarin mu, bi fadlika wa rahmatika, da fadlaka da rahmanka, wa qina azaban nar. Ya Allah ka tsare mu da azaban wuta. Azaban wuta malam, ko wutan duniya ka taka a kuskurance, kaga dai in ka taka ai tsalle za ka yi ka tashi ko ba zama za ka yi. Ko wutar duniya mutum ya taka sai ya ji ta bakin kai a kuskurance. Kuma wannan garwashi, duk garwashin da kaga ka taka shi ya riga ya baro ko shi wutar ya baro cikin ta waje yake ya fara sanyi, ba na gaske ba ne ƙwarai kuwa. To amma ya kake ji? To ba a misali kwata-kwata wutar lahira da ta duniya ba a yi. Duk wata bala'in wuta da ka gani a duniya mai narka ƙarfe, mai narka fetur, ba ta kai 1 bisa 70 ba na wutar lahira. Wakina azaban nan, ya Allah ka tsare mu daga azaban wuta. Allah ta'ala ya bayani akan masu haƙuri fi qiyamihim bi ta'a, wanda suke da haƙuri wajen tsayuwa akan da'a da barin abin da Allah ya haramta, wasadiqina, da masu ainihin gaskiya fi ma akhbaru bi, cikin abin da duk suka ba da labari. Ya zama mutum zai faɗa abu, ya tsaya ya faɗa abin da yake haƙiƙanin gaskiya. In abu ya lalace ya lalace, in bai lalace ba, in abu mai kyau ne mai kyau. Bima yaltazimuna min al-a'mal shaqa, na abin da suke ɗauka na ayyuka ainihin masu wahala. Wal qanitina, da waɗanda suke alqanutu shine at-ta'a, wato masu kankan da kansu ga Allah. Wal munfiqina min amwalihim fi jami'i ma umiru bi, waɗanda suke ciyar da dukiyarsu ta kowane gefe da aka umarce su, ta can su ba da wajen yaɗa karatu, yaɗa addini su bayar. Ba wanda zai zo ya ce maka wai a daina biyan kuɗi ana ɗaukar tafsiri a gidan TV a ciyar da mutane abinci. Ba suna faɗa haka ba. Babu ko shakka wannan magana tasu ta wani gefe gaskiya ne. Ba na goyon baya ni a ce malami ɗaya a ɗau karatunsa a sama da gidan rediyo 30 kuma duk abu ɗaya ake maimaitawa. Ya kamata a ce kare wuce ƙwara biyu, uku zuwa biyar, yadda dai saƙon zai isa, saura kuma a yi amfani da shi fi wujuhil bir wal ihsan, a taimaka bayan Allah. Amma a daina ɗaukar nauyin tafsiri kwata-kwata, wannan kuskure ne. Domin da nauyin tafsirin nan da ake ɗauka har yau muke amfana da karatun Sheikh Jafar rahimahullah, muke amfana da karatun Sheikh Albani rahimahullah da sauran malamai. Ko ba haka ba? Don haka yana daga cikin abin da ya yada da'awar Sheikh Abubakar Gumi, ɗaukar karatunsa ana sawa gidan rediyo Najeriya Kaduna. Ko ina ana kamawa ana ji, da haka wasu suka gane, aka rabu da guru da laya da tsafe-tsafe da abubuwan da ake babu kyau. Yau har waɗanda suke gaba da Sheikh Gumi za a ga gidansu ana sa hijabi. Ba shi kenan ba? Ko ba haka ba? Izala ta dai shigo kenan, inda ita ce izala. An daina sa gida a gidansa, an dawo sa hijabi. Shi ma ya buɗe makarantar mata a gidansa. Shi kenan, dama cewa ya koyi da mata, kar a ba su da jahilci. Ka ce ka burci, tafiya ta tafi kai ma ka buɗe. Ko ba haka ba? Haka dai ake tafiya. Waɗanda ke duk irin wannan da karantarwar ne, don haka kada wani ya ce wai kar a ɗau nauyin tafsiri, ba daidai ba ne. A ci gaba da ɗaukar nauyin tafsirin malamai, musamman manyan malaman. Ana ganewa? Musamman manyan malaman waɗanda suke da zurfi cikin ilimi, sai a ɗauki karatu su sai a yaɗa. Da yawa wannan karatun da muke zuga mazauna, kila dai na masallacin mu ce mu 200 ko da wanda suke kusa nan suna ɗan jin sauti. To amma akwai karatu ɗaya da za a yi a nan wurin, idan aka balle shi aka saki, wani sai ga mutum 100,000, 70,000, 30,000 a wasu shafuka waɗanda suke da followers da yawa sun amfana. Ana ganewa? Idan da wasu ba su yi amfani da dukiyarsa an ɗauka ba, da ba a taskace karatun ba, da ba a kai ma wanda yake nesa ba. Jama'a muna ganewa? Don haka in zamani ya zo, ku tafi da zamani, ku yi yadda zamani yake. Karatukan da ake ɗauka a nan ina ganin su a Sunna TV Maiduguri. Tafsirin da muka shekarun baya a nan ana sawa Sunna TV Maiduguri. Waɗanda suka yi gidan talabishin da waɗanda suka tsaya aka saka karatu, duka suna bibiya ne ga asalin waɗanda suka ɗauki nauyin wannan ɗaukar. Ko muna gane? Idan ba a ɗauka ba, ai babu karatun ma bare a sa, tunda ba za a iya saka abin da ba shi.
Jama'a, muna fahimta wannan? Ba a iya sa abin da ba shi. Kenan sai an ɗauka aslan, sai kuma a sake zuwa a saka, kuma zai yi shekaru. Yanzu Shek Jafar ya rasu, karatunsa ba ya mutu. Ana nan ana amfana. Wata matsalar ma kawai kana zaune sai ka ji an sako karatu sai ta warware maka wannan matsalar. Haka Shek Albani, ba magana Shek Gumi ake ba, wanda shi shine za ka iya cewa asali a wannan ƙoƙarin. Kowa a hasken sa ya dosana a dai wannan nan tsakanin. So don haka kowa ya yi abin da yake iyawa, yana daga cikin al'infaq. Wannan ma ciyarwa ne, amma tabbas ni fahimta ta, ko da na saba maka ba damuwa ba ne, kana iya saba. Ni ban ga amfanin a ɗauki nauyin tafsirin malami ɗaya a ce sama da gidan rediyo 30, 40 duk suna sawa, kuma a biya miliyoyin kuɗi, da a yi haka a ware ƙwarara guda uku zuwa biyar a saka saura a ciyar da bayan Allah abinci, musamman lokacin da ake fama da yunwa. Sannan waɗanda suke zuwa umarar Ramadan, mutum ya kashe naira miliyan 20 a umara kawai. Da za ka bari ka ciyar da bayan Allah, sai ka fi samun lada. Abin yana yawa, yana yawa, duk da cewa umara a Ramadan ta adilu hajjin, ta yi daidai da aikin hajji. To amma bai yiwuwa ka je ka kashe tsababa irin wannan kuɗi ka ƙyale ɗan uwanka da danginka cikin yunwa, kuma umarar nan kila ka taɓa yi, kila hajjin nan ka taɓa yi. Akwai abin da kana gabatar da wani abu akan wani abu. Don haka walqanitina, da waɗanda suke masu jin tsoron Allah da masu ciyar da duke su ta kowace irin hanya, wasilatul arhami, suna sada zumunci da ainihin wato alqarabat, waɗanda suke yan uwansu. Kaji suna ainihin ƙoƙarin toshe kowace irin ƙofa ainihin ta yunwa. Duk wanda na gani, ko da gwamna ne, ko da ɗan siyasa ne, yana raba abinci, ko ka ce mun siyasa yake, ni a wuri na ba siyasa yake. Ana ganewa? Yawa, illa in dambu yawa baya jin mai. Kuma ya kamata mu koyi adalci. Wannan azumin, tsakani ga Allah, ko shugaban ƙasa Tinubu ya raba abinci tirela tirela, tsakani ga Allah, kai dai in bai kawo gare ka ba, bai kawo gare ka, amma an raba. To kaga bai yiwa kai ta koye alherin mutum sai in yayi sharri ka faɗa. Ba adalci. Za ka suna yawo da buhuna nan da hoton Tinubu wanda aka rubuta Ramadan Karim. Da yawan mutane sun samu, mai buhu biyar, mai ɗaya, mai biyu, mutane sun samu, amma ba mai iya game al'umma ba. Da yawa ya Allah, amma tsakani ga Allah an raba. Yawa, in kana jin haushin shi kan ƙarin kuɗin mai, to wannan kai ne. Ko ba haka ba? Kana jin haushin sa kan wani abu, amma dai batun raba abinci ya raba, wasu gwamnoni sun raba, wasu ne dai suka noke, su ma yana gaba, muna dai muna jiran su sai nan gaba kila. Amma an raba abinci. So duk mutumin da zai raba wa bayan Allah abinci, wannan muna girmama shi ko muna kallon sa a matsayin wanda ya san yanayi. Dan majalisa a Kano, ban san, ban riƙe sunan shi ba, ya ba da Abba Bichi, haka da ake cewa Abba Bichi, ɗaruruwan buhu na abinci. Kuma ga yanan mutane na gigima a kai suna tafiya. Kaga ka zo ka ce mun social media, ba zan gamsu ba. Ni abin da na gani, an ba mutane buhu sun saba suna yin gidajensu. Na san da wuya a bisa kwato. Eh? Ba magana social media, jama'a mu zama masu adalci. Ko da muna jin zafin yan siyasa, mutane ƴan uwanmu ne, in sun yi abin da ba daidai ba za mu faɗa musu, in kuma sun yi daidai mu yaba musu, mu yi musu addu'a. Haka ya kamata, shi ne adalci. Shi ne adalci, saboda in mutum ya yi a ƙarfafe shi a ce ya yi. Yanzu misali ka duba shinkafar da Profeso Isa Ali Pantami ya rabar. Ka duba yawan shinkafar da ya rabar. Ɗaruruwan buhuna, ɗaruruwa mai yawan gaske, kuma ya rabar a jiharsa. To saboda ba ka son shi sai ka ce bai ba da ba. Hatta mawaƙi Rarara ya raba abinci, Allah ya saka mai da alheri. Yawa, ai abin arziki yayi. Can ya zagi mutane da waƙa shi, wannan matsalar shi ce. Amma dai abin da muka gani, Rara ya raba wa mutane abinci da kuɗi. To mu abin da muka gani, wa ma shahidna illa bima alimna, sai mu ce Rara Allah ya saka ma da alheri. Allah ya ƙara buɗa ma ta hanyar halal. Ko ba haka ba? Kuma Allah ya ƙara ma tausayi. A to Rara bai ko ni abin da ɗan amfani ba.
Tunda shi ya ba mutane masu jin yunwa. Ai yanzu ana cikin yunwa ne. Allah ta'ala ce au it'amu fi yawmin dhi masghaba. Allah ce ko ciyar da abinci a wani yini da ake fama da matsananciyar yunwa. Wa za a ciyar? Sai Allah ya ce yatima za. Wato maraya wanda yake dan uwanka, dan dan uwanka ko dan yar uwanka, au miskinan za mata, ko wani talaka da yake fama da talauci da yunwa. Kenan wannan aikin Allah ya kwadaitar a yi, a ciyar da abinci, a taimaka. Wanda ya taimaka, a'a, mawaki ne, dan ƙwallo ne, dan tsalle ne, dan siyasa ne, dan wane ne, in dai ya taimaka, ya taimaka. Da haka babu yadda za a yi in zauna nan in ce Tinubu bai ba da abinci ba. A'a, Tinubu ya ba da abinci. In bai kawo gare ka ba, bai kawo gare ka ba. Wasu gwamnoni sun ba da abinci. In bai kawo gare ka ba, bai kawo gare ka ba. Ko yau ina hangen wani rabon da shi Zulum yake yi, na karanta. Sannan kuma gwamnan Nasarawa, Injiniya AA Sule, a yau ɗin nan ya raba abinci wa 'yan makaranta mai yawan gaske. Don haka duk wanda ya raba, Allah ya saka masa da alheri. Waɗanda ba su raba ba, to ba mu zage su, cewa muke Allah ka ba su iko su raba. Kuma kar ka ce sai ka raba buhu kaza. Idan Allah ya hore ma buhu ɗaya, ka saya ka raba mudu mudu. Wannan mudun da kake gani, in ya je wani gida, to ka rufa masa asirin kwana ɗaya ko biyu ba za su kwana da yunwa. Mudu guda, mudu ɗaya. Shi yasa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce a raba sadaka, wani ya je kawo ɗan mudun shi ya bayar, sai wani yana cewa inna Allaha ghaniyyun an sa'il. Sai wani yana nuna baki ce Allah ne bai buƙatar ɗan mudun kai. Irin yana murmuɗa baki yana nunawa, sai da Allah ya aiko mala'ika Jibril zuwa ga Annabi Muhammad. Yace daga cikin mutane man yalmizuka fi sadaqati. Akwai wanda
ومنهم من يلمزك في الصدقات.
To Allah ta'ala ce akwai waɗanda suke abin nan, me ake cewa, zunɗe akan an ba da sadaka.
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات.
Waɗanda suke zunɗe.
والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya zargi waɗanda suke zargin wasu suna zunɗansu don sun ba da ‘yar sadaka ne ƙarfinsu. Allah ce waɗanda su ba su yi ba, amma suna zunɗan wasu saboda sun ɗan ba da wani abu na kaɗan. Wanda wasu ma alladhina la yajiduna illa juhda, ba su da abin da za su ba da, sai kawai ƙoƙarin su na jikin su, in ana son gudunmuwa su zo a tsaya a raba da su a yi kaza, ba su da abin ba da. To don haka sai su koma suna ƙoƙarin su, suna gulman su. Allah yana maida masu izgilin da suke. Allah baya son masu izgili. Don haka wanda ya taimaka ya taimaka. Jama'a, muna ganewa? Idan mutum ya yi alheri, ko ba ka jam'iyyarsa, shi yasa duk wanda yake wahalalle a duniya shine ɗan siyasa jam'iyya. In dai mutum ya ce shi jam'iyya kaza kaɗai yake, duk wani in ya yi alheri a wata jam'iyya ba zai faɗa ba, wannan zai zama wahalalle a duniya. Ya kamata ka zama adili. Ko mutum ba musulmi ba ne, in ya yi abin alheri sai a yaba masa akan alheri. Ana ganewa? Ai kuma masa adalci. Iyaka ta kenan. Don haka muna ainihin roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu ne za mu irin wannan alkhairin da ake ta tallata shi, kuma Allah ta'ala ya sa mu ne za mu ainihin amfani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wal mustaghfirina bil ashar. Wannan yana gwada maka falalar istighfari lokacin goshin asubahi. Domin ya kasance Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, lokacin da aka nemi ‘yan uwan Annabi Yusuf suka nemi, "Baba, ka nema mana gafara akan abin da muka yi na cutar da ɗan uwanmu," ya ce saufa astaghfir lakum rabbi ko?
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
To abin da Annabi Yaqub ya sai amfani innahu akharahu ila waqti sahar, sai ya jinkirta da nema musu gafara sai da asuba. Ya san lokaci ne na musamman da ake sauraren mai istighfar, sai ya jinkirta musu zuwa wannan lokaci. Kamar.
Kamar yadda kuma ya zo cikin ingantaccen hadisi, Bukhari da Muslim da sauran littattafai da jama'a da dama daga cikin sahabbai sun rawaito wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzulullahu tabaraka wa ta'ala fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Kowane dare Allah yana saukowa nan saman duniya. Kowane dare hina yabqa thuluthal layli al-akhir, wanda ƙarshen one third aka yi ko one third, kaso 1 bisa 3 na ƙarshe na dare. In ka raba dare uku, misali dare na fara yanzu mu ɗauka da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 6. Ko in ka ƙirga hours ɗin sai ka raba su. To part na ƙarshe, yanki na ƙarshe, Allah yana sakowa saman duniya. Sakowa irin wanda ta dace da Allah. Ana ganewa? Allah yana kusantowa, yana sakowa nan saman duniya. Idan ya sako yana cewa hal min sa'il fa'udihi, wa yake da roƙo in biya mai buƙata? Ko kuma kana jira gari ya waye ka samu maular da ba tabbas. Nan ne ma ake ka tambaya a baka, can kuma zuwa za ka yi da yaran da probability ne zato mai zato ne kawai in ka samu tun baka samu, amma nan tabbas ne. Hal min sa'ilin fa'udihi, akwai mai tambaya in bashi. Allah da kansa yake tambaya. Eh, wa hal min da'in fa astajibu lahu, akwai mai roƙo ya roƙa in amsa masa. Wa hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, akwai mai neman gafara in gafarta masa. Haka Allah zai ta yi har asuba. Kai mana can muna sharar bacci. Eh, gaji Allah ta'ala ya gyara zuciyar mu, dole ba kan daidai. Abubuwan suna da yawa, amma saboda lokaci insha Allah za mu kwana nan. Gobe idan Allah ya mu sai mu tashi akan shahidan Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya na farko yana neman ƙarin bayani akan bambanci tsakanin mushriki da kafiri.
To, a shirka, kafirci dai, annabi ya ce al-kufru millatan wahida. Mutum ya iya zama musulmi ne amma ya zama mushriki. Musulmi ne amma yana shirka irin tsafi da sauransu, sai a ce wannan mushriki ne. Ana ganewa? Shi kuma kafiri shi ne wanda gaba ɗaya bai imani da Allah ba asali. An fahimci wannan ko? To amma kuma yana zama kafiri kuma a lokaci ne zama mushriki. Saboda yana bautar wani Allah. Yana bautar mai wani Allah, sai ya zama mushriki. Illa dai malamai sun fi karkatar da mushriki shine wanda yake haɗa Allah da wani. Ana ganewa? Yana bautar Allah amma yana haɗa da wani ko da wani abu. Eh, ko dabba ko mutum ko dai yana ne gefe ɗaya Allah, gefe ne kuma wani abu. Shi suka fi cewa mushriki. Shi kuma kafiri shine wanda ya kawo ce dokokin Allah gaba ɗaya bai imani ba. Na.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa Assalamu alaikum, Malam, Ramadan Mubarak.
Alaikum assalam, Allah ya karɓa mana.
Malam, ka yi magana akan cewa mutanen baya kai tsaye suke ba da amsa nan take. Malam, kana nufin idan magana gaskiya ne to mutum ya faɗe ta nan take, domin wasu lokuta idan na yi hakan mutane suna cewa na yi wa manya, ban yi wa manya daidai ba,
Na.
bai yi wa manya daidai ba.
Kusan dai magana ya karɓa. Ko? Magana da ake so, to abin da ɗan uwa yake magana, a ɗan uwa, akwai buƙatar mu bambanta tsakanin majalisin karatu da kuma inda ake mulki. Shi mulki an ba mutane yanci. An gane? Da za su iya yin magana a wasu wurare su ma, kuma su yi maganar nan da kwakwaran hujja. Amma wajen karatu ko wajen addini shi kuma nasa tsarin daban. Ba wai demokradiyya ba ce ta ba mutane dama su yi magana. A'a, musulunci ya ba mutane yanci suna sa baki a inda ya dace sa baki. Sai dai duk lokacin da za ka yi magana ana son ladabi. Muna ganewa? Mutum ne ya kai tsaran mahaifinka ko ya girme ka ko wani haka. So abin da ya faɗa ba haka ba ne, kaga bai daga cikin ladabin ka ce ƙarya kake. Wannan ɗanyen magana ce, ba daidai ba ne. Sai dai ka ce masa wannan magana ina ganin akwai abin dubawa. Kaga dai ai ba ai da baka yadda ba. Ko ba haka ba, ko maganar nan kamar ba haka take ba, akwai wata. Amma dai kai tsaye ka ce mutum ƙarya yake, ko da abokinka ne Ba daidai ba ne. Ana gane wannan? So akwai inkari da yadda ake inkari. Baka yarda da mutum ba, kai masa inkari. Amma in majalisin ilimi shi kuma ya danganta, akwai wurin wa'azi, akwai wurin abin nan. Ku ɗauki a lokacin Sheikh Gumi, Allah ya ji kansa, da Sheikh Lawal Abubakar. Kaga abin da ake wa Sheikh Gumi ba a Sheikh Lawal Abubakar. Saboda ba zai ɗauka ba. An fahimci kuma majalisi ɗaya ne. Kuma shi Sheikh Gumi malamin Sheikh Lawal Abubakar ne. Amma shi abin da kuka yi malami ba zan ɗauka ba. Sheikh Gumi kaga yana zaune, ka zo majalisinsa ka ce mishi malam kai kafiri ne. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah. Akwai mutumin da Allah ya mai zurfin haƙuri. Akwai wanda Allah bai masa zurfin haƙuri ba, sai ka san da wa kake magana kuma daidai yaushe kake magana. Ana ganewa, amma dai ladabin gidan karatu. Misali in nan makaranta ce an baza littattafai ana karatu, to ba komai mutum zai faɗa ba. Ya kamata ya ladabi don ilimin sa ya albarka. Don waɗanda aka samu a tarihi ilimin su bai albarka ba su ne waɗanda suke fito na fito da malami. Duk wanda kaga ya faye zaƙe wa malami, ya faye zaƙe wa mai karantar da addini, to za ka samu rayuwar shi bata albarka. In zan kawo maka misalin wanda malamai ne amma ba su yi tasiri ba saboda faɗa da malamansu. Muna gane wannan? Faɗa da malamansu ba daidai ba ne. Idan mutum ya zama mai ladabi da kawai da kai da sauransu zai samu malami. Wannan abu da ake magana shine idan an samu shugaba yana bayani, wani yana iya ɗaga hannu ya tambaye shi ko ya ƙalubalance shi, shi ma da ainihin abin da ladabi. Ana ganewa da ladabi. In ya zama ba ladabi, kaga cin mutunci, shi kowane mutum yana da haƙƙin mutuncinsa. Bi ma'ana ba sai na ci mutuncin ka ba ne zan maka inkari. Da yanzu wani sanata zai zo unguwarku ko wani reps, kaga dama ka ɗaga hannu. Ce ina da tambaya gare ka matsayinka na wakili na. Ya labarin alat kaza da kuka ji? Yi mana bayani. Ya labarin kaza? Yi mana bayani. Ya labarin kaza? Wannan babu ne a ciki. Ko ba haka ba? Domin haƙƙi ne mutane bayani. Amma in ka tashi sai ka ce mishi misali ya distinguish kuke zama wani ne, ka kira shi da kalmar girmama shi. In gwamna ne, your excellency sa, ko kuke cewa ba, ka girmama shi domin anzilun nasa manzilan. Shikenan ka girmama shi amma ka tambaye shi. Eh, wannan shine wallahu a'lam. Ni abin da na fahimta kenan nan gane da bayanin mutuwa, wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ikhlasi.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Malam, yaya matafiyi zai yi sallah a cikin mota?
Sallah a mota da sallah a jirgi da sallah akan doki, akan jaki, akan raƙumi, akan duk ana yi in dai abun hawa ne. Za ka yi da imani iya abin da za ka iya. An fahimta? Misali ni na yi sallah a jirgin sama, jami'i muka yi. Jirgi ne ba da wuri a jirgi, duk da dai yana ɗan kaɗawa, amma dai in ya kai ya tsaya ne za ku yi sallah ba ku tashi ku sallah. Ana ganewa za ka yi a zaune. Ka kai sallah nan jirgin ƙasa mafi yawa zai je Kaduna. Bayan da za a yi lokacin sallah ya wuce cikin jirgi muke sallah. An fahimta ai sai ku yi sallah ku lokacin sallah ne. So za ku yi sallah ku tashi, in zai yi ku yi sallah yana tafiya, in ba zai yi ba sai ku yi imani a inda kake Allahu akbar. Haka kai tashi. Kai alamun kana ruku'u, kai alamun kana sujada, shikenan. Wanda ya haka ya fi wanda ya bari sallah ya daga bayan. Saboda wanda ya sallah kan lokaci. Amma kamar yanzu da ake da insecurity, misali inda za ka yi the next 2 hours za ka kai wuri kaza. Kana daji, in ka tsaya daji akwai matsala, sai ka ci gaba da ba da wuta a mota sai ka kai. An bai ga kai sallar daga baya ba haka ba sallar ma a ba za ka yi ba. Inda an damƙe mutum an kai shi inda ake cinikin sa. To sai mu ce lura da yanayin su ya yanayin yadda ka samu kanka. Na.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum malam, idan Allah ya yawaita sanya ƙasar Falastin da arewacin Najeriya a addu'a.
Insha Allah. Wannan dan uwa ya faɗakar da mu ne kuma ya tunatar da mu. Falastinawa har yanzu ana musu ruwan bamabamai daga azzalumai kuma waɗanda suke maƙiya Allah, Yahudawa suna da suna zalunci, a ci gaba da sa su addu'a. Allah ta'ala ya karya Yahudawa nan. Allah muke roƙo ya ba waɗannan Falastinawa mafita da tsarkin sunayensa. Haka mu nan arewacin Najeriya wanda aka ci kwikwiye mu da musulmi iri-iri, muna roƙon Allah ya ƙwace mu. Allah muke roƙo ya ƙwace mu, Allah ya kawo mana mafita. Arewacin Najeriya Allah ka zaunar da mu lafiya. Mu ci gaba da yin addu'o'i lokacin da ake tahajjud da tarawih da duka salloli, muna sa goshi a ƙasa muna roƙon Allah ya kawo mana mafita akan wannan. Allahu akbar.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa assalamu alaikum, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin wa iyyakum.
Malam, kana ƙoƙari wajen tunatarwa akan matsalolin da suka shafi ƙungiyoyi musamman Shi'a da ɗariƙa.
Ba sai ya ce ba, yayi kawai tambaya kai tsaye. Je ka tambaya.
Amma kuma na ga malam kai ne na farko a malamai da ka goya bayan malamin da ya ba da fatawa a kan cewa mace za ta iya zina idan ta shiga lalura.
To ba haka ya faɗa ba, ko ba haka maganar take ba, ku rinƙa ba mutane adalci. Kullum ina faɗin wannan, dan mutum yana ɗariƙa bai nuna ba zan masa adalci. An fahimta? Saboda ina izala yana ɗariƙa. In ya faɗi magana ba haka ya faɗa ba, ko magana sa tana da wajen. Idan a gidan karatu abin da ya faɗa akwai shi a gidan ilimi. To amma ɗan ɗariƙa ne faɗa, ko a'a ɗan izala ne faɗa, sai ɗan ɗariƙa fito ce san ba wannan magana, ko ɗan izala fito ce san ba wannan magana, kaga abin bi kai ka zalunce shi, ka zalunce ilimi. Muna gane wannan? Wancan qadiyya ce da bana so in dawo da ita domin ta wuce. Karatu yake yi yayi wata magana, sai aka yanke magana, kuma dama akwai adawa a gida. Na faɗi wannan kuma na maimaita, ko zan da faɗi wannan. Adawa da an saba yi tsakanin bambancin ƙungiya, da haka sai aka yi kanshi. Maganganun da yayi ata ta ka ce haram. Ana gane ba ne? In dai magana ake, maganganun da Dr. Ahmad Gumi yake yi a shiru sun fi na makalin. Ana gane ba? Domin shi wannan akan aƙida yake magana. A zo a haɗa kai da yan shi'a, ko satin nan ya faɗa, yau bai fi kwana 2 ko 3. Bai yiwuwa mutum na zagin Abubakar ba haɗa kai da shi, addinin sa daban namu daban. Bai yiwuwa mutum na zagin Umar ba haɗa kai da shi. Sai inda ka kai da sa haɗin kai, akwai da haɗin kai ba zai yi ba. Sai dai in ya bari, in ya yarda ya bari za mu haɗa. In bai bari ba, to akwai maganganun da yake munana, ko da ɗan gidan Shehu Gumi ne, ba zai yi mu kare shi. Saboda addini ake yi, ba addinin ba na gidansu ba ne, addini na Allah ne. Akwai inda in aka ce me za ka faɗi a kansa, za ka mai adalci, mutum ne mai gudun duniya kamar mahaifinsa, amma tsakani ga Allah abubuwan da yake ɓantarowa addini, ya duba hadisan manzo Allah ce kamar buhun yashi ne da ɗan tsakuwa, buhun yashi ne akwai shinkafa a ciki. Wato ɗan shinkafa za a ɗan tsakuwa, hadisan manzo Allah ba ki magana. Haka maganganunsa babu daɗi, musamman ta fuskar sunnar annabi da yadda yake mata ta'annuti. Amma mutane sun yi shiru saboda wannan dan gidan malami. Shi kuma wancan ba dan gidan kowa ba ne, haka ake addini. Haka ake yi, idan ba mu daina wannan abu ba, za mu daɗe al'amuran mu su gyaru ba. Wannan mutum abin da ya faɗa tun da ana iya ganin shi a ce kai ka faɗi kaza, magana ya akan mace mai jin yunwa, wanda yunwa ya kai zai kashe ta, tana iya yin zina ta ci abinci. Ya ce za ta iya yin zina ta ci abinci in dai yunwa zai kashe ta. Sai a tambayi malamai wannan magana da ya faɗa ba ta a karatu. Shi ya fara ƙagata ko akwai waɗanda sun taɓa yi kafin sa? Ko ba haka ba? Kuma me yasa wani karatu yake yi har ya ba da wannan misali? In ka datsa iya wannan wurin ka yaɗa sauran baya da ba a ji ba, ai ba za a yi masa adalci ba. Saboda yana ɗariƙa. To shi ne a wannan shi ne ban yadda da wannan tsari. Ko da mutum ɗan ɗariƙa ne, ni ba na yin ɗariƙa shi, in aka zo inda zan masa adalci, zan masa adalci. Sannan idan kuma ɗan izala ne ya faɗo wanda ba haka ba ne, za mu ce ba haka ba ne. Yawwa, saboda addini ba wani ba ne mana alfarma muka shigo musuluncin nan. Sunnan nan ba wani mana alfarma muka shigo ba, a'a. Addini na Allah ne, sunna kuma ta manzon mu ce Annabi Muhammad. Wanda ya riko da ita shine na Allah, shine na Annabi. Wanda ya sake da ita ba shine na Allah ba, ba shine na Annabi ba. Wannan shine yadda abu yake. Haka wannan abin da kuke gani cewa an kare shi, ba kare shi ake ba. Ana hana mu ne yin ta'annuti wa ta'assubanci na kungiyanci. Wannan matsalar kungiyanci akwai matsala ce babba. Akwai waɗanda za a iya haɗuwa da su, na faɗi wannan a karatu ban san iyaka ba. Kamar ƴan ɗariƙu, na ce akwai inda za a iya tafiya tare. Misali, duk ɗan ɗariƙa ya yarda da Ƙur'ani cikakke. Haka ne? Ƙur'ani ba ɗaya ke ko? To su ɗan shi'a Ƙur'anin ba ɗaya ba ne. Wannan magana da nake gaya maka, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɗan shi'an gaske bai yarda da wannan Ƙur'ani nan ba. Wallahi azim. Suna da Mushaf Fatima, suna da Mushaf Ali da sauran masahif. Da haka Qur'anin su aya 17,000 ne. To tun farko mun raba Qur'ani. To zo muna tafiya mu dan izala, dan dariƙa, dan shi'a. Wannan Qur'anin mu ɗaya, wannan nashi da kaga tun nan mun rabu. Ana ganewa ai a kiran sallah irin kiran sallan su daban namu daban. A iqama irin tasu daban namu daban. A kalmar shahada tasu daban namu daban. Domin a kalmar shahadar shiga musulunci a addinin Shi'a sai ka ce wa ashhadu anna Abubakar kafir, Umar kafir, Uthman kafir, wa Aisha wa Hafsa kuma duk suna cikin wuta.
Muna da videos, ba video ba, muna da audios, muna da littattafansu, muna da karatun malamansu, ba da ka muke yi ba. Duk majalisin ɗariƙa da kaje ana karanta Ishmawi, Izziya, Risala da sauransu. Kuma 'yan ɗariƙa suna masallaci kamar da 'yan izala suke. Suna sallah raka'a huɗu. Kaifiyar sallar 'yan izala ta 'yan ɗariƙa duka ɗaya ne. Sai dai bambanci in wani ya zo ya salatul fati wani bai yi. Amma kaifiyar sallar raka'a huɗu, to su ɗan shi'a yanayin sallar tasu daban ne da ta musulmi. An fahimci bambanci? Don haka waɗannan za a iya haɗuwa a abubuwa da yawa. Shi yasa in aka zo taron Supreme Council, duk ƙungiyoyin izala ne ta gabas da ta yamma, ɗariƙa, ƙadiriyya, Tijjaniya, wane ne duk ga su nan, amma ba ka ganin shi'a. Babu su. Supreme Council na shari'a. Ana gane domin su ba su yarda da musuluncin kowa ba. To ya za a tafi tare? Akwai mutumin da ba za a iya tafiya tare ba, amma akwai mutumin da ba wai za a iya tafiya tare ba, ana ma tafiya tare. Kuma ana bin juna sallah ga wanda yake so ya bi sallah. Na taɓa yin wannan magana aka yi wuce. Ai ba munafunci ya kamata yi ba. Idan sallah ta kama na masallacin juma'a na dariƙa ina sallah, dan ba ni da itikadin cewa kafire ne. Amma dan shi'a ko ya tuba ban bin shi sallah, dan gani nake kariya yake. Matsalar ke ko da ya tuba in ya shiga gaba ya dai sallah san ita ba dan kila taqiya yake, domin su taqiya rukuni ne a shi'a. Munafunci kenan. Yawa shi yasa dan shi'a yana sallah, in dai dan shi'a ne in ya gama sallah sai kaga ya haka. Allah ya tsine wa Abubakar, Allah ya tsine wa Umar. Kai ni ba in ka cewa akan Abubakar ni ina yake shi. Matsalar kenan, wato ba na da ban da sauƙi akan mai cin mutuncin sahabbai. Ba da za a haɗu da shi. Da haka in dai ni ne ba ni dan shi'a ba abin da zai haɗa da shi tun daga duniya lahira. Amma ɗan dariƙa ina da sassauci a kansa babu ko shakka. Yauwa ba na ƙungiyarsa, amma akwai abin da muke haɗuwa tun da muna haɗuwa wurin tarukan addini, mu ci abinci tare, mu bi juna sallah, ana haɗuwa a lokacin aikin hajji da manyan malamai, muna gani suna bin juna sallah, amma ba haɗuwa da asalin ma 'yan shi'a ba su suka zuwa aikin hajji ba. Yanzu wannan azumin da ake ba daidai muke da su. Komi nasu bai tafiya daidai. Komi nasu ba daidai ba ne. Haka abin da mu muke faɗa shi ne, shi wannan limamin National Mosque, limanci ne Allah ya bashi. Ni ban da wata alaƙa da shi ta kurkusa, amma ba shi ba ba waninsa ba. Duk wanda ya faɗi wata magana da akwai ta a gidan karatu kuma abin da ya faɗa ko yana da wani dalili nasa ko ana iya bashi uzuri, to ni zan bashi uzuri. Ba na goyi bayan sa dan yayi fatawar mata za ta yi zina ta ci abinci kama ya kudu cewa za ta iya ba ta kanta a ba ta abincin da za ta ci. Wannan magana ma da ya faɗa, ya faɗa abin da yake faruwa ne. Tunda already ai abin ba yana faruwa. Ka je IDP camp ka sha labari. Nawa aka samu? Report nawa ya fita? Yara nawa aka yi ciki? IDP camp sai an ba su abin nan duk dai a shiru kawai. In dai za a bankaɗo abin ai abu ne wannan magana da kuke ganin ta wasu mutane ba sa so a zauna lafiya. Na so in amsa maka ne ba ra'ayi na ba ne, ka ji da ra'ayi na yake dan ka sani. Yawwa yawwa, in ka san inda nake ka san mutum ka san ce. Ni ba na jin zafin ɗan ɗariƙa can can tsanani gaskiya. Iya fahimtar take amma ɗan shi'a ba ni ƙaunar gani shi. Wannan shine magana. Kuma dalili na na ƙiyayya da shi bai yiwuwa a ce uwarka mutum ya kirkice amma matar manzon Allah mutum ya kirki ba. Ƙarya kake wallahi. Ƙarya kake wallahi. Ba za mu yadda da wannan abu ba wanda za mu zauna da shi inuwa ɗaya yana zagin matar manzon Allah. Wallahi ƙarya yake wallahi. Yawwa, dole ne mu tsine ma albarka. Idan ta kama a buga a buga. Saboda ni a wasu lokuta Kirista da bai zagi matan annabi ba ya fi mun shi'a. Da shi bai zagi matan annabi cewa ya shi Jesus sai yake bi, ya ce bi Jesus ɗin shi ta suka haɗu. Yawwa, amma kai da kake duba matar annabi, kai kana da mata mutumin kirki, uwarka mutumin kirki, kanwarka mutumin kirki. Amma matan annabi su ne mutanen banza. Kuma wanda Qur'ani ya sauka, shi yasa malamai suka ce duk wanda ya ci gaba da zagin Aisha yana ganin ta a matsayin mazinaciya bayan ayoyin suratul Nur, wannan mutum kafiri ne. A ƙarƙashin ayar nan Muhammadu Rasulullah zuwa ƙarshe, Imam Malik ya ce tunda an ce ni ya ƙi da bihul kufar, wannan ya gwada ma duk mai jin haushin sahabi kafiri ne. Ai ba mu ne muka fara faɗi ba, duk mai jin haushin sahabi almajiran annabi wannan mutum kafiri ne. Yawwa, don haka ko da ɗan shi'a ka ga yaro sallah masallacin ka, ka sa ido ka tabbatar da fita lafiya.
Bare ya zo tsuguna zai karanta maka wani abu a masallaci. Ba za a daɗe ba zai rubuta masallaci. Kuma zagin nan da suke saraha, idan ta kama za mu kawo bidiyo mu sa muku ku ji sauti kuma ku gani. Sai a kawo inda ke da ƙasa ya ba a gardama mai, ba a gardama kokowa. So bai yiwuwa yawa su kuma yan dariƙa abubuwa da yawa mai da su ba, ku mai da salatul fati ba. Da take salatul fati ta kai kadai ba mai da ita ba, ba mai da farin kyalle ba, ba mai da maulidi ba, akwai abin da ba mai da shi ba da. Amma wannan bai hana in mun tashi magana da maka adalci a daidai inda za mu maka adalci. Wallahu a'lam.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, mahaifiyata ce ba ta da lafiya kuma jikinta ya tsananta har ya kai ga tana dogon suma a cikin watan Ramadan. Yaya za a yi da azuminta? Za ta ciyar ne ko kuma za a bari sai ta samu lafiya ta biya?
To, ya danganta da shekarunta. Idan shekarun ana ganin sun riga sun yi yawa, to a sa ta kawai cikin masu ciyarwa. Idan kuma shekarun ana ganin da sauran kwarin da rashin lafiya ne, to idan ta samu sauƙi sai ta rama. Allah ya ba ta lafiya. Kuma sa ta fara.
Malam, yanzu kamar idan shekarun ya wuce 70.
Shekara da ta wuce 65 ba lallai ba ne mutum ya iya yin azumi. Dan ya danganta shekaru da suka zo mutum. Wani girma na zuwa da rashin lafiya, wani kuma girma na zuwa da lafiya. Ana gane ba, wani za a ga shekarunsa misali ya danganta da wahalar da mutum ya sha a rayuwa. Yanzu akwai tsaranka da za ka je gani a ƙauye sai ga kamar ya haife ka saboda ƙila yana shan wahala. So kaga ba ɗaya ba ne da wanda kuma shi ba bai sha wahala ba, so za a ga kowane da yadda tsufa yake zuwa masa. Idan an auna an ga shekarun nata sun kai da ba ta tun da ƙara gaba ake ba baya za a ba. To sai a sa ta cikin layin wa'inda za su riƙa cewa kuma shi kenan. In kuma an ga za ta iya samun sauƙi ta rama, to in kuma Allah ya karɓi rayuwarta a irin wannan yanayin sai ya yi ta salama mata. Shi kenan. Wato shi addini sauƙi gare shi. Ana gane ba, sauƙi gare shi. Akwai sauran?
Eh, na ƙarshe kawai neman taimako yake na addu'a.
Na. To muna roƙon Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi. Kuma Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah